Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da warhaka. Da fatan kuna lafiya. Yauwa, ina so zan yi wani bayani ne akan wani, wasu suna ganin cewa kamar mu wanda muke mazauna ƙasashen waje, duk dai ƙasar waje dai, wasu gani suke cewa eh, tun da mu ba a Najeriya muke ba, dole za mu ringa yabon Buhari, dole za mu ringa yabon Baba Buhari. To, 'yan uwana 'yan Najeriya, ina so ku sani, wallahi ba Buhari ba, ba kuma wani fati daban ba, sawa'an PDP ko kuma APC, duk dai burin duk wani ɗan Najeriya ƙasanmu, ci gaban ƙasanmu, zaman lafiyan ƙasanmu shine wala Allah wa asa Allah ya sanya wannan ci gaban ta hannun wani daga cikin wanda ake masa kyakkyawan zato, ko ba gaskiya ba. Amma gaskiya ba daidai ba ne ba a ce kana ɗan Najeriya. Mun san cewa abun nan yana faruwa, ba wai mun ki ba ne ba, ba kuma mun yi burus ba ne ba, mun yi kaman ba mu sani ba. Wallahi muna sani. To amma ni a tunanina, ya kai ɗan uwana ɗan Najeriya, idan dai za ka ɗauki bidiyo ana datsa mutum ko an bindige mutum ko an yi wannan ɗin mutum, ka tura a yanar gizo a duniya kowa ya gani, don Allah sai ka bani amsa, me ya amfanin wannan abun da ka yi? Shin ka yi abun nan ka kawo gyara, ko kuma ka yi abun nan don ka jefa tsoro a zukatan duk wani musulmi ko kuma duk wani ma bawan Allah ko duk wani mutum da yake ɗan Najeriya? Ka jefa tsoro ne, kuma ba gyara ka kawo ba haka. Amma idan dai Allah ya taimake ka, maimakon da abun ne ya iso gare ka, ni da kai da wane da wance, dukkaninmu fa, wallahi tallahi Allah zai tambaye mu akan duk wannan ni'imomi da suke hannunmu, wannan social, wannan wayoyin nan ba. So ina ga gaskiya abu mafi, wato ko abin da ya fi kyau a wannan lokaci, in zamanto ni da kai mun ba da gudunmuwa a kan ƙasanmu. Ko da ban tashi ba na shiga gidan rediyo ko wani abu, ta wannan hanyar WhatsApp ko kuma Facebook ko duk wani abu dai, in yi ƙoƙari dai, bi ma'ana abu mai kyau, duk wata sura hasana, duk wani abu na ci gaban ƙasata, shi ya kamata ya ringa yaɗawa, ba abun da ba shi da kyau ba, ba abun da zai ringa tada hankalin mutane ba. Ya ɗan uwana ɗan Najeriya, ina kira dan Allah sake yin nazari, mu cire son zuciya. Magana cewa eh, dan ina ra'ayin Buhari ko kuma dan wane yana ra'ayin Atiku ko duk wannan ba shi ba ne ba. Su shugabanninmu Allah ya jarabce mu da su, kuma dole mu yi haƙuri. Eh, dole mu yi haƙuri. Allah ya jarabce mu da su, dole mu yi haƙuri da su. Idan muka ce za mu yi irin sauran ƙasashe, a yi fito na fito ko wani abun nan, to wallahi tallahi ya jama'a talkhair, abun ba zai kyau ba. Amma ya ce wani bawan Allah, na ji audience yana ta yawo kwanakin baya, ya ce jama'a dole a dawo a dukufa da addu'a. Yanzu idan kun tuna shekarun baya da suka wuce, farkon kamun Buhari, kan farkon kamun mulkin Buhari, da ba Boko Haram ta addabi jama'a ba? Duk ɗan Najeriya, musamman yankin arewa ɗin nan, kowa ya sani, wallahi in za ka fita da gidanka to za ka yi bankwana da iyalinka, ko ka zo ko ba za ka zo ba. Amma Allah da ikonsa, ta hanya ta hannun wannan bawan Allah General Muhammadu Buhari, shine Allah ya kawo mana sauƙin wannan abu. To wannan wani sabon salo ne, kuma wannan ƙalubale ne fa na harkar siyasa. Mu dai ba 'yan siyasa ba ne ba hasali. To dole ne, ina ga ya kamata, wajibi ne gare ni, gare ka da duk wani ɗan uwa ɗan Najeriya, idan ya ji wannan saƙon ya yi ƙoƙari ya kamanta daidai gwargwadon iyawansa. Idan ya ga irin bidiyo wanda ba shi da daɗin gani, to ya dakatar da shi a wajen sai goge. Idan kuma ya gani abu na ci gaba, ƙasa ta yi kaza, an yi abu na an kawo duk wani abu dai na ci gaba, ya ƙoƙari ya yaɗa shi. To da izinin Allah haka duniya za ta rinka gani tana sani, kuma za ta san cewa eh, lalle kam 'yan Najeriya, Najeriya nahwa mustaqbalin wa'id yani. Amma mu dinga ruruta jita-jita, ko ma ba za mu kira shi jita-jita ba, gaskiya ne abun. Yanzu gashi alhamdulillah, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu da kuma shugabancin wannan shugaba General Buhari, Ba ƙungiyar rundunar 'yan sojoji sun fara wannan na yankin Zamfaran nan ba? Yani wallahi ashiya wa akhbar tusirr al-khatir. Kana ji kana ga akwai injazat, akwai injazat, akwai ci gaba. Amma a zo a ringa tada tsohon zance, ko kuma dan ina ra'ayin wane da Allah bai bashi shugabancin nan ba, shikenan sai in dinga kuma ƙoƙarin ɓata sunan wane. A wannan ba haka ne ba. Wannan ba shi baya daga cikin halayya na ƙwarai ga duk wani ɗan uwa ko kuma wani mutum musulmi.
Yana daga cikin ababai masu kyau, ashiya yani suwar hasana ga ƙasanmu Najeriya. Idan dai yana sauraron labaran duniya, zai ke jin irin wato taka rawar da gwamnati take yi a wannan lokaci, bi fadlillah, yani kamo daga shugaban ƙasa zuwa ministoci zuwa ƙananan manyan kwamishinoni na 'yan sanda. Kuma da dukkanin alamu kowa ya san kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, Muhammadu Wakili, irin taimako da irin gudunmawar da ya bayar bi fadlillah na ƙoƙarin daƙile harkar daba, ƙoƙarin daƙile safarin ƙwayoyi ko kuma amfani da ƙwayoyi mukhaddarat da duk wasu abubuwan da ba su da kyau. To wannan suwar ne wa namadij hasana yanbaghi ala kulli insan, idan ya ga irin wannan ko ya ji, sai ya yi albishiri da su kuma ya dinga yaɗa su a duniya, duniya ta sani, eh wallahi ga irin ci gaba da muka samu a ƙasanmu. Alhamdulillah, harkar noma an samu ci gaba, yani kowa ya shaida wannan bi fadlillah. Yanzu Najeriya muna dab da damuna, muna fata Allah ya ba mu damuna mai albarka. Eh wallahi, yanzu hakan nan kayan abinci sun yi sauƙi, kowa ya sani kayan abinci sun yi sauƙi sosai fiye da yadda kuke zato, ya jama'a alkhair. To mu kanmu muna fata da ni da ku gaba ɗaya mu dinga ƙoƙarin wato tallata ƙasanmu a duniya, cewa ƙasanmu ƙasa ce masha Allah ta zamani, kuma wacce take ta ci gaba a harkokinta na ciki da na waje. Insha Allah ta'ala rabbi, mu ma za mu zo mu dawo mu ci gaba da zama a Najeriya, a dinga damawa da mu domin ci gaban ƙasar tamu gaba ɗaya.
Barakallahu fikum. Kuma da ƙarshe ina fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ci gaba, ya haɗa kawunan mu mu 'yan Najeriya, ya kawo mana ci gaba, ya ba mu lafiya, ya ƙara mana zaman lafiya. Dukkan kuma wanda yake nufin ƙasarmu da sharri, da dukkan abokan gaba na ƙasa, na cikin ƙasa da na waje, Allah subhanahu wa ta'ala, idan masu shiryuwa ne, Allah ya shiryar da su, ya ganar da su, su dawo su ma a yi wannan tafiya tare da su, a gudu tare a tsira tare. Idan kuma ba masu shiryuwa ba ne ba, Allah ya kawo mana ƙarshen su, ya nuna mana bayan su. Na'am, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Baba Buhari ƙarfin imani, Allah ya ƙara masa imani da tausayin talakawa, Allah ya ƙara masa wato ƙarfin gwiwa na wurin taimaka ga talakawa 'yan Najeriya. Kuma duk wasu miyagu da suke ƙarƙashinsa da suke masa zagon ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala, idan masu shiryawa ne, shiryar da su, idan kuma marasa shiryawa ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya tarwatsa su ma kawai. Da ƙarshe, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.